Wajibi ne a kwato komai da komai da ke hannun kowane ɓarawo a ƙasar nan, da wanda zai kawo dan kansa, da wanda za a tursasa i kawo, kuma a yi hukunci akan wanda yake kawowa dan kansa, sai da aka tursasa shi akan irin duk hukunci da Allah ya ce a yi masa, ko da na harbewa ne, ko na ratayewa ne, ko na ɗaure rai da rai ne, ko na yanke hannu ne, ko na yanke kafa, ko ma wani iri ne. Ya kasance a zo a yi irin wannan abubuwa don ya kasance a samar da ƙasa. Amma matuƙar al'ummar ƙasa suna cikin irin yadda muke ciki na cewa ɓarayi wato su ne shugabannin ƙasa, duk komai ina hannun shugabannin ƙasa ɓarayi, to ka kira wannan ƙasa babu. Saboda haka akwai wajibcin Aminu Ɗantata, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, da Professor Ango Abdullahi daga ɓangaren mu da ake zalunta, wanda ba a cikin mulki muke ba, su fara tunani ina mutane wanda suka damu da abin da muke ciki, iri irinsu, iri irinmu, su gani wanda irin gudunmawa da ɗauki za su yi na kira a fahimci abin nan, a yi abin tun da ana cikin tunanin da za a iya tunanin abin zai gyaru, maimakon a bari abin sai ya wuce tunani, mutane sun zo sun fi ƙarfin masu tunanin, marasa hankali sun fi ƙarfin masu hankalin.
In ɗan mai da kai baya kaɗan, akwai batu na Abacha loot, Abacha loot da ake yi. Wai shin wani fashin baki za ka yi mana akan wannan batu? Duba da wasu suna ta zargi, ko in ce musamman ita kanta gwamnatin tana ganin kamar Abacha ya yashe kuɗin tarayyar Najeriya.
To ai ga ashe daga shi ana karɓowa. Kuma kafin a ce Abacha loot, ai yayi Failed Bank Tribunal. Aka binciki bankunan nan. Daga cikin bankunan duk suka rushe, akwai AIB a ƙarƙashin Mamman Daura, ɗan wan Buhari. Laifin yana nan a kansa. Satar da aka yi tana nan a hannunsa. Amma da shi da Abba Kyari da ya kasance shi ne sakatare legal advisor, da Sabo Nanono wanda ke shi ne managing director na AIB ɗin, duk suka tare a gindin gwamnatin Buhari. Buhari da muka sani da yake kame barayi, ya kasance lokacin da ya juyin mulki ya binciki kowa, ya tsare kowa, ya ce mutum uku ne kacal sama ba laifi, daga Shehu Shagari shugaban ƙasa, sai Adamu Ciroma, sai Binyaminu Usman. Hatta shi Shehu Shagarin da ice ba shi da laifin ba a sake shi ba sai da aka yi wa Buhari juyin mulki bacin wata 20. Sannan a zo a ce ya ɗauko Mamman Daura ya ce sai abin da yake so, ba shi kansa ba hannun sannan za a yi, kuma ba tare da shi ma'aikacin gwamnati ba ne, ba jami'an tsaro ba ne, ba ɗan siyasa ba ne, ba komai ba ne. Kuma a zo duk shi ya kawo Emefiele, aka yi duk abin da aka yi da sunan bankin, babban bankin Najeriya, duk abin da aka yi NNPC. Buhari da i ministan mai a wata gwamnatin da yake kafin ya zama shugaban ƙasa a ƙarƙashin wani shugaban, ya gina matatun mai guda uku ɗirka-ɗirka sababbi a cikin shekara 3. Amma a zo a ce ya zuwa shekara 8 shi ne minista mai, shi shugaban ƙasa mai cikakken iko, ya ware dala miliyan 2,900 ma don a gyara matatun mai guda biyu, ba a gyara ko ɗaya ba, za a gina sabuwa saboda Mamman Daura, saboda Sami Kende Yusuf, saboda ƙungiyar Kabal da su Ismail Mamman, Ibrahim Ismaila Isa Funtuwa da su Abba Kyari. To kaga wajibi ne a zo duk irin abin da shakotun da haƙƙi ne namu na mu duka. Kuma kamar da Allah ya ce duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutane cikinta, a cikin ta da duk abin da kowa da kowa ke buƙata ya rayu kyakkyawan rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. To kaga wajibi ne, tunda Allah shi ina ta kuruwa ne akan adalci, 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 ya ce mulkin nan fa nasa ne, ina ba da shi ne ga wanda ya ga dama, ya ƙwace lokacin da ya ga dama, yakan bar shi daidai hannun adali ko da ba musulmi ba, ya gaggauta fuske shi daga hannun azalimi ko da ya ce ya yi imani da Allah. Kuma cikakken misali shine ko a lokacin da a yi hijira ta farko da abubuwa suka ta'azzara a Maka, Annabi ya yi wa ‘yan mabiyansa da suka yi imani cewa su tafi Abisiniya, Habasha kenan kenan a yanzu. Suka ce ai can ma wato sarkin kafiri ne, Kirista ne. Yace amma adali ne, saboda haka zai muku adalci. To kaga ashe adalci ne abin da Allah ya karrata ne shi kansa. Allah da kansa ya ce ya haramta wa kansa yin zalunci, kuma umarni babu Kasance mu bayinsa ne da halitta da mu bauta masa, ice kada mu yi zalunci. To kaga idan ƙasa muke buƙata, to kuɗaɗen ƙasa da dukiyar ƙasa da albarkar ƙasa bai kamata ƙare a hannun ɓarayi da sunan shugabanci ba. Wajibi ne a ƙwato komai da komai da ke hannun kowane ɓarawo a ƙasar nan, da wanda zai kawo dan kansa da wanda za a tursasa i kawo, kuma a yi hukunci akan wanda yake kawowa dan kansa sai da aka tursasa shi akan irin duk hukunci Allah ya ce a yi masa, ko da na harbewa ne, ko na ratayewa ne, ko ɗaure rai da rai ne, ko na yanke hannu ne, ko na yanke kafa, ko ma wani iri ne. Ya kasance a zo a yi irin wannan abubuwa don ya kasance a samar da ƙasa. Amma matuƙar al'ummar ƙasa suna cikin irin yanayin da muke ciki na cewa ɓarayi wato su ne shugabannin ƙasa, duk komai ina hannun shugabannin ƙasa ɓarayi, to ka kira wannan ƙasa babu. Saboda ba wata ƙasa a duniya da za a ce shugabanninta dukkaninsu ɓarayi irin Najeriya, ko da Amerika ce bata rushe ba. Allah ne cikin buwaya tasa gashi an mana sata, an mana sata, an mana sata, maimakon abin da ake sata ya ƙare sai ya ƙaru. Ana kashewa, ana kashewa, maimakon mu ƙare sai mu ƙaru. Saboda haka muke ganin cewa Allah ne yake son mu, kuma duk irin yadda suka da kin mu, Allah ya fi su. Tilas mu zo mu gaya musu qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan malamai sun gaza, to sai mu nemi ɗalibai mu ga cewa su zo su yi tunanin abin da shafi, saboda mutane sun ce su malaman nan masu koyi da annabawa ne. To ina annabawan da suka yi koyi da su? Ina koyi da annabi? Ko da da sahabbai, ko da da Abubakar Gumi sun yi koyi da shi, wanda yake zuwa ya fassara Qur'ani, yana bin gaban gida da daji da ko ina da ina, ina ƙoƙari ya musulantar da shi dan ai daidai, ai adalci. Kuma sannan ko a halin da yake ba musulman ba, adalcinsa ya fi na waɗansu 'yan siyasa. Saboda haka akwai wajibcin Aminu Ɗantata, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, da Profesa Ango Abdullahi daga ɓangaren mu da ake zalunta, wanda ba a cikin mulki muke ba, su fara tunani ina mutane wanda suka damu da abin da muke ciki, inji irinsu, inji irinmu, su ga wanda irin gudunmawa ɗauki za su yi na kira a fahimci abin nan, a yi abin tun da ana cikin tunanin da za a iya tunanin abin zai gyaru, maimakon a bari abin sai ya wuce tunani, mutane sun zo sun fi ƙarfin masu tunanin, marasa hankali sun fi ƙarfin masu hankalin. Saboda haka nake ganin tun da akwai ragowar su, su fara tunanin a nemi mutane tun abin bai bacin da za mu kasa yin komai a kai ba, to mu fara yin wani abu ne, su kuma roƙi Allah shigo lamarin nan don komai ya gyaru. Su kuma akan kansu mu roƙe su, wanda duk Allah isa zai shiryu, to i fara sadaukar da duk irin abin da ya mallaka na daga irin gurɓataccen hanyar da ya samu. Zo waɗannan za su zo a yi tunanin a gwamnatance a yi abin na gyara a gwamnatance, da waɗanda suke ganin a'a, ba su yi imani ma da gwamnatin ba, duk da suna cikin ta kuma ta hanyar da suka samu, to su nemi wanda suka yi imani, suka yarda da su, su zo su ba su wannan damar, su zo su ce ga shi ga gudunmuwarsu, a je a dubi dukkan waɗanda suka shiga masifa da bala'i na talauci da yunwa da cututtuka da mace-mace, a ga ta ina za a fara a taimaki dukkan kowa da ko'ina a cikin lungu da saƙo da ƙauyuka da dazuzzuka, waɗanda suka fi kowane irin buƙata, masu tsananin buƙata, a taimake su da abin da za su ci da magunguna da suturu da sana'o'in da za su yi na rayuwa da tsaron rayukansu, kuma a neme da za a biya kuɗin diyyar rayuka da na lafiya da na dukiyoyin da aka rasa da na irin mutuncin da suka salwanta da na addinin da aka gurɓata, a ga duk an biya diyyarsu. Mu kuma mu zo mu yi ta irin kakatin da za mu yi, mu sassautar da mutane daga tunanin da suke yi da game da mutane da suka yi wancan laifi, tun da tsarin Allah dama shine annadamu ala ma fata wan niyyata alla ya'uda ila zambi.
To, karkare mana da batu na sato kasa katsin da ke faruwa dangane da batun sakamakon ko in ce takardar karatun zababben shugaban Najeriya Bola Ahmadu Tinubu, wanda wasu ke kallon ko in ce shi abokin hamayyar tasa ko abokin takarar tasa yake magana waɗancan takardu ma akwai lam'a a ciki.
Ko ma menene, ai akwai kotu kuma suna cikin kotu. Saboda haka ba ni zan yi umarni ko in hukunci ce ga abin da ya faru ba. Mu bari sai abin da ya faru tukuna. Ai mun san wasu abubuwan tuntuni. Kuma kowa ma a cikin tun daga 1999 dukkanin su aka fara gwamnatin da su.
Na ga maka abin da sai dai in akwai imani na sadaukarwa, mutum ya ce ya sadaukar. Amma dukkaninsu suna cikin rukunin abin da aka fara a ƙarshen Obasanjo. Saboda in ma mutum laifinsa bai kai na wani ba, ko bai wuce na wani ba, to ba za a ce an rasa shi da wani abu ba dai. To amma abin da muke so, tun da abu yana gaban kotu, duk da mun yarda da cikin yawancin alƙalan nan mafiya yawan su ɗan ƙungiyar asiri ne. Su kuma a cikin su ba mu san waye ɗan ƙungiyar asiri ba, ba ɗan ƙungiyar asiri ba. Kuma amma inda ɗan ƙungiyar asiri a cikin su, wataƙila shi za su mara, wato wani duk wani abu ne sai Allah ya ga dama komai ke faruwa. Lokacin da Allah yake aiko annabawa, annabi za a aiko cikin dukkanin mutane ɓatattu gaba ɗaya. Izo duk ɓatattu ne, amma izo yi ƙoƙarin da zai yi, duk da ba zai iya ɗinka rigarsa shi kaɗai ba, ba zai iya gina gidansa shi kaɗai ba, ba zai iya tuka tuwansa ba, ba zai iya komai shi kaɗai ba, sai ya yi mu'amala da mutane. Shi da al'adarsa ban, halinsa daban, halinsu daban, ya kasance amma aka nemi ya haɗa kai da su, yi tunanin yadda zai fahimtar da su, su gane hanyar da suke bi ba daidai ba ce, hanyar da yake bi ita ce daidai, su zo su tafi akan hanya guda ɗaya, shi ne tafarkin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ballantana mu yanzu daga shi mun na nan burjik, duk abin da nake faɗa nan ba za ka rasa wanda suka fi ni jin ciwon abin da nake jin ciwo a kai ba, illa wataƙila Allah ne ba su damar su yi irin abin da nake yi ba, kuma Allah kaɗai shi ya san abin da yake nufi da wannan. Da fatan Allah ya bayyana duk ire-irinmu da ire-iren su Aminu Ɗantata da shi Professor Umar Abdullahi da irin su Nuhu Ribadu da irin duk mutane suke DSS nan da akalla ya sa su ba a sambace su a cikin gurɓatar satar da ake na man Najeriya ba. In Allah bai gurɓata su ba, su ma kuma muna fatan kalla ya gurɓata su, kar su gurɓata, kashe ɗan irin jaye su, su zo mai tunanin tun da yake na yi imani ba za a rasa na Allah ba a cikin al'umma a koda wani irin yanayi na duniya, tun da Allah ina kishin kansa, ina kishin bayansa, ya fi kowa kishi. Duk abin da ka sani ba za a ce in Allah ya ce a yi kaza mutum ya ce a'a ba zai kaza ba, kuma Allah ya ce ya fi son sa. Allah ya fi son wanda yake masa biyayya, kuma Allah shi ya san wanda yake da imani, shi ya san wanda ya fi tsoron Allah. Saboda haka nake ganin wata magana ce wannan wanda sai an yi hukunci sai mu zo mu magana akai.
To Allahumma amin, muna godiya.
Muna godiya.